Kai jama'a, jama'a, ina gaya muku a rage son banza. Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa na sace mutane social media account da ake yi, musamman Facebook ko Instagram ko TikTok ko kuma WhatsApp ma. Za ka ga an karɓa wa mutum WhatsApp ko Facebook, sannan an zo ana tambayar abokansa kuɗi ko 'yan uwansa. To ya kamata mutane fa su lura. Idan mutum ya maka magana ko a Facebook ko a WhatsApp, ya tura maka link, ya ce ga shi wani abu ne ko wani tallafi ne ko wata data za ka samu, to wallahi ƙarya yake yi. Ka ga wai mutum ya nuna maka za ka samu 50 gig na data a free, to wallahi ƙarya yake. Ku kiyaye, ku kula. Ga su nan za ka yi ta gani kullum ka hau Facebook sai ka ga ana tallan account ɗin mutum da ka sani a cikin abokanka, za ka ga an sace masa, an turo hotonsa da credit alert na kuɗi. Za ka ga ƙaramin kuɗi, ka ga 100,000, 100,000, 100, 200 an turo wai shi wannan gayen shi ne wanda ya samu wannan kuɗin saboda wannan platform da ya shiga. Sannan kai ma ana tallata ma platform ɗin a ƙasa. Ko ka ga an turo maka link a WhatsApp musamman wai za ka samu 50 gig na data daga MTN ko Airtel ko wani waye. To wallahi duk ƙarya ne. Hanya ce dai da ake bi wajen satar bayanan mutane. Duk wanda ya sake ya danna wannan link ɗin ya je ya cike details ɗin da suke buƙata. Maybe ka ba da number wayanka, email address, BVN, da sauransu. So su kuma za su sarrafa waɗannan data ɗin. Domin idan ka danna link ɗin ka je ka cike, to database ɗin su zai musu saving ɗin wannan details ɗin da ka ba da ne. Sannan su kuma sai su ɗiba, sai su je su bibiye ka, su bibiyi social media ɗinka, su bibiyi account ɗinka na banki da kake ajiye kuɗi a ciki, su yi maka sata. To a kiyaye, a kula, a daina dannawa. Wallahi son banza ne yake ja mu kai, yake kai mu irin wannan abubuwa. A daina, son banza ya yi yawa mutane dan ana cikin talauci kuma bai kamata son banzan ya kai ka kuma ɗan wanda yake hannunka kake da shi kake taƙaman ko kake jin daɗi a ranka cewa kana ɗan wani abu kuma kana ba da ƙofa da za a zo su ma a kwashe masu ba. Ai kuɗinka ya kamata a ce in ba a bakin wuƙa ko bindiga ba wani bai isa ya ma dabara ya karɓa ba. So amma saboda son banza da hangen na nesa sai mutane su dinga bibiyar irin waɗannan links ɗin. Ka ga a kwanan nan, a satin nan an ba da wani link wai na tallafin Tinubu ₦30,000 30. Mutum yana da ₦800,000 a cikin account ɗin shi amma wai yana neman wani 30,000 da wai Tinubu zai ba da, kuma bayan ba Tinubu ne ya ba da ba. In Tinubu zai yi abu ko Atiku ko wani ma dai wani tycoon ko gwamnati, to suna ba da sanarwa ne a social media za a yi rana kaza kuma ga inda za a yi. Amma kawai baka taɓa ji an faɗa cewa za a ba da tallafi ba, kawai da ganin link a Facebook ko a WhatsApp kawai sai ka danna ka je ka yi. Ai ko gashi nan an sace mutane kuɗi da yawa, sun zo sun cika da yawa a GT Bank wai garin karɓo tallafin Tinubu su an karɓe musu nasu. Wannan wane irin abu ne? Ya kamata mutane su dinga yin tunani a tashin farko kafin ma su aiwatar da abu. Duk wanda ya turo link, kai in baka san shi ba tambayi wani. Samu waɗanda a cikin unguwarku irin su mutanen nan ne masu ainihin shige-shige, sun san social media, sun san kwamfuta, sun san na'ura mai ƙwaƙwalwa. Yauwa, irinsu sai su maka bayani. Wannan abun gaske ne kuwa? A wannan ba gaske ba ne. A wannan gaskiya ne, ni ma na yi, je ka yi. To sai ka je ka yi. Amma kawai mutum yana zaune a cikin ɗaki yana daddanna waya, an turo ya danna, ya je ya cike, ya tura musu duk abin da suke buƙata, ya ba da ƙofa. Shi kenan. Kai wani ma da na gani ma wai zai turo maka kati na waya, sai ya turo ma a lambarka, sai ya ce maka wai don Allah ya yi mistake ya turo maka, da Allah dawo min da shi. Bayan kuma message ne fa, ba wai tura maka yayi a layin ka ya shiga cikin account na layin ka ba da za ka yi kira. A ta message ya turo. So daga nan sai kai kuma da ka nuna masa cewa ai ba ka yi amfani da shi ba, ai ya je ya yi amfani da abunsa. To sai ya ce ai ya je ya gwada ya gani ya ji daɗi, wai ba ka yi amfani da su ba, kai mutumin kirki ne, don haka zai taimaka maka. Daga nan zai fara tambayar ka abubuwa, ka ba su lambar waya, zai tura maka message, zai ma register yadda za ka samu kuɗi waye waye. Kana ba shi OTP, wannan code ɗin da za a turo maka ko dai na Facebook ko na WhatsApp Ko na wani abu dai, kana bayarwa abun nan ya zama ba naka ba. Kuɗi ne, in kuɗi ne account ɗinka sun zama ba naka ba, wallahi sun tafi kenan. Domin in ya saci kuɗin ma, ba zai sa kuɗin a account ɗinsa ba. A account ɗin irin mutanen da ya yaudara kamar ka, a account ɗinsu zai saka kuɗin. Idan ya saka, ko da report kai ka je ka kai case, za a yi tracking, ba account ɗinsa za a gani ba, account ɗin waɗanda ya yaudara za a gani. Shi sai ya bi sawu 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 ya ɓadda kuɗin, wanda kai dai baka isa ka je ka kamo shi ba. Wallahi 'yan sanda ma sai dai su gaji gudunsu da zagaye zagaye, ya riga ya ɓata. Sai dai a kama wanda ba ruwansa wallahi. Shi kuma bai san hawa ba, bai san sauka ba, ya manta ma da shi ma ya je ya cike irin waɗannan abubuwan, sun samu detail ɗin shi a nan. Sun je sun buɗe wallet. Ga wallet nan da ake bankuna na online, waɗanda za ka ga wasu simply ba wuya an buɗe su, sai su je su buɗe su saka kuɗin a ciki, shikenan. To a kula, kada ka ga an sa wani ana posting da hoton wani da kuɗi wai ya samu kuɗi. Kada kuma mutumin da baka taɓa sanin shi ba ya ce wai zai taimaka maka haka kawai lokaci guda ka yarda da shi, wallahi zai gama da kai. A kiyaye, a kiyaye, idan kunne ya ji, a rage son banza, wallahi a rage son banza. Dan garin son banzan nan ake zuwa a gama da mutum, sai dai ya ji ana yi. Idan har wannan bidiyo ya burge ka, idan a YouTube ne ka yi subscribe, ka yi like, ka yi share. In Facebook ne ko Instagram ko TikTok, ka yi following ɗinmu, ka yi liking, ka yi share.